أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki wanda wani ɗan uwa ya tambaye mu mai suna Malam Musa daga Kano. Ya yi mana tambaya cewa ya yi mafarkin yana tafiya da budurwarsa. So da ya ga yana tafiya da budurwarsa kuma a mafarkin sai ya ga ya faɗa kwata. So amma dai kuma sai budurwar ta kama dariya, wato bata tsaya ta ɗan ji damuwa ko ta ji ɓacin rai ba. To wannan mafarki shi ne mafarkin da za mu fassara na yau insha Allahu. Alhamdulillahi, malamai suka ce idan har mutum ya ga yana tafiya da budurwarsa a mafarki, su wannan tafiya da budurwa ɗin a mafarki, mafarki ne da yake nuna sha'awa da take tsakanin mutum da wannan yarinyar, sannan kuma mafarki ne da yake nuna soyayya tsakanin mutum da wanda ya ga yana tafiya da shi, sannan kuma mafarki ne da yake nuna kai mai mafarkin kana da wani buri akan wannan budurwa da kuka ganta kuna tafiya da ita a zuciyarka. Sannan kuma malamai suka ce wannan al'amari da kake so to zai iya tabbata a rayuwa insha Allahu rabbi. Don haka idan mutum ya ga yana tafiya da budurwarsa, to mafarkin yana iya ba da bayanin cewar soyayya ko aure ko abin da yake son yarinyar da shi na shari'a da ta tabbatar, to wannan abu zai tabbata tsakaninsa da ita insha Allahu rabbi. Sannan na biyu, faɗawa cikin kwata, wato ramin kwata kenan, mutum ya ga ya faɗa. So wannan mafarki malamai suka ce mafarki ne da yake ba da bayanin shiga wani hali na damuwa ko kuskure. Ma'ana idan kaga ka faɗa cikin kwata a mafarki, to mafarkin yana nuna shiga wani hali da ba a so, ko kuma faɗawa wani kuskure, irin wanda kuskuren idan ka riga ka faɗa zai iya zama maka silar rabuwa da ita wannan yarinya, ko kuma rabuwa da abin da kake so, ko dai wani abu makamancin haka. Don haka mafarkin faɗawa kwata a mafarki yana ba da bayanin mutum zai iya kuskure tsakaninsa da ita wannan yarinya. Sannan na biyu, malamai suka ce faɗawa cikin kwata shi ma wannan mafarki yana iya ba da bayanin jin gazawa a wani abu da yake tsakanin ka kai da ita yarinyar. Ma'ana mutum ya ga ya faɗa kwata suna tafiya da yarinyar, to ƙila yana jin akwai wani abu da kamar ko ya gaza mata ne, ko kuma dai yana yin wani abin da yana ganin ba shi ya kamata ya yi ba. Sannan malamai suka ce kuma faɗawa kwata, idan har mutum ya gan shi ya faɗa kwata, to mafarkin yana iya ba da bayanin tsoron wata matsala da mutum yake fuskanta, yana ta tsoron wannan matsala, yana gudun kar wannan matsalar ta zo ta riske shi ko ta zama masa damuwa a cikin rayuwarsa. To dariyar da budurwar take yi fa, idan har mutum ya ga budurwarsa tana masa dariya a mafarki, malamai suka ce ita wannan dariya da mutum ya ga budurwarsa tana yi masa, malamai suka ce dariya wani yana iya zama reni ne ga mutum. Ma'ana idan har mutum ya ga mafarki budurwarsa tana mar dariya, so mafarkin yana iya ba da bayanin reni ko kuma mutum bai damu da halin da kake ciki ba. Ma'ana idan ka faɗa rami ko ka faɗa kwata, sai ya zama kuma ita wadda kuke tafiya da ita bata nuna damuwa ba, so mafarkin yana ba da bayanin ba lalle ne ta zama mace mai damuwa da halin da kake ciki ko damuwa ko matsala ba. Don haka sai ya zama mutum tun da dai har in yana son ta, yana son ya zauna da ita, to sai ta ƙoƙarin yadda zai iya ɗau hankalinta, ya ja tunaninta Zuwa ga ta dinga ɗaukan damuwarta a matsayin damuwarsa, damuwarsa shi ma a matsayin damuwarta, ya zama dai ya kyautata yadda ake gyara tsakanin masoya ɗin. Ba wannan ba hukunci ne na mutum ya ce to tunda haka ne zai rabu da budurwar ko wani abu makamancin haka ba. Sannan malamai suka ce a wannan mafarki na mutum ya ga budurwarsa tana masa dariya, to zai iya zama gargaɗi ne na cewa kada ka yarda da kowa sosai a rayuwarka. Ma'ana dai yadda ka kuna tafiyar nan ka faɗa wannan yanayi, to wannan mafarki ƙila yana ba da bayanin cewar ka zama mutum ne mai kula da mutane, kar ka zama mai sakewa, kar ka zama mai yarda da mutane. Wannan yarda da mutanen zai iya zama maka matsala a cikin rayuwarka. Sannan malamai suka ce wani lokaci kuma wannan mafarki yana iya zama alamar cewa kana jin tsoron a yi maka dariya ko wulaƙantawa daga wasu mutane ko kuma a cikin rayuwarka. Don haka shi ma tsoron wulaƙantawa yana iya ba da bayanin dariya. Idan ma'ana dariya tana iya ba da bayanin tsoron wulaƙantawa a gaban mutane ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka shi wanda ya yi irin wannan mafarki, a shawarar da wannan za a bashi shine ana buƙata ya zama mutum ne mai lura a kowane lokaci da kuskurensa ko kuma wani abin da ya san cewa yana iya zai iya zama masa damuwa. Ma'ana dai ya zama mutum ne mai taka tsamtsam da soyayya da kuma al'amuran mutane. Sannan kuma ya zama mutum ne kar ya zama, a shawara ta gaba, kar ya zama mai saurin yarda da mutane. Yawan yarda da mutane zai iya jefa shi a matsala. Don haka shi wannan mafarki a gaba ɗayansa idan mun kalle shi, za mu ga mafarkin yana iya nuna cewa mai mafarkin yana cikin wani al'amari na soyayya ko rayuwa gaba ɗaya wadda kusan yana da ɗan kuskure ko kuma yana faɗin wasu abubuwa wadda ba su dace ba, wanda ana buƙatar ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya kiyaye bakinsa ya kuma lura da abubuwan da yake ganin cewa ba su ne masu amfani ba, ya nisanta su da soyayyarsa. Abubuwan da suke su ne masu amfani kuma sai ya ƙoƙari ya jawo su kusa zuwa ga wannan soyayya tasa. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.